Cikakken jawabin Janaral Tiani Abdurrahmane kan 'yan ƙasa da kuma jawabi da za a iya cewa ya zo a ƙarshen wannan shekara a kuma ranar 18 ga watan Disambar nan da muke ciki. Janar Tiani Abdurrahmane ya yi jawabi, sannan kuma ƙarin bayani da kuma fassara kan kalaman na Janar Tiani Abdurrahmane za ku saurara a cikin wannan bidiyo. 'Yan uwa, idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. A yau dai za a iya cewa Janar Tiani Abdurrahmane, shugaban sojin jamhuriyar ta Nijar kuma shugaban wato gwagwarmaya wanda za a iya cewa ta ƙwato 'yanci a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu haka dai ya gabatar da jawabi da kuma saƙonsa ga al'ummar Nijar ɗin, wato wanda za a iya cewa a wannan karo dai da Nijar ɗin ke fuskantar ƙalubale da dama. Sai dai kuma jawabin na Janar Tiani, bayan gaisuwa da fatan alkhairi ga dubun dubata al'ummar jamhuriyar ta Nijar. A yau ranar 18 ga watan Disambar, wato Janar Tiani Abdurrahmane ya gabatar da wannan jawabi nasa inda yake jinjina ga uwa ƙasa ta Nijar, bayan jinjina da fatan alkhairi da kuma yin addu'a ta musamman ga jamhuriyar ta Nijar. Janar Tiani Abdurrahmane ya ɗau alwashi da cewa suna nan akan bakarsu dangane da halin da ake ciki, duk da musgunawa da ƙungiyar ECOWAS da ma Turawan Faransa ke yi ma jamhuriyar ta Nijar a daidai gaɓar da ta ɗauko yaƙi domin ƙwata ma kanta 'yanci. Janar Tiani Abdurrahmane dai ya goya ma bayan 'yan ƙasa ko kuma ya jinjina ma al'ummar Nijar ɗin masu ba su goyon baya a kowane lokaci da kuma yadda suke nuna tsantsar kishin ƙasa a wannan lokaci. Sannan Janar Tiani Abdurrahmane ya magantu dangane da cin hanci da rashawa da kuma yadda ake wawashe dukiyar jamhuriyar ta Nijar. Kuma Abdurrahmane ya tabbatar da cewa ba za a lamunci dukan wanda suka yi almundahana ba, ma'ana dai wanda suka yi rubda ciki kan dukiyar ƙasar ta Nijar da kuma halin da Nijar ɗin ke ciki kan ƙarancin kuɗaɗe, ma'ana kan ƙarancin takardun naira, ma'ana sefa, kuɗin ƙasar na Nijar. Duk da yake dai ƙoƙarin da jamhuriyar na Nijar yanzu haka ƙarƙashin Janar Tiani Abdurrahmane ke na ƙoƙarin buga kuɗaɗen kansu a daidai gaɓar da suka samu haɗin gwiwa da ƙasashen Mali, Burkina Faso. Ana ganin wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce Nijar ɗin ta gaggauta buga kuɗaɗenta. Sai dai kafin zuwa lokacin buga kuɗin ana fuskantar ƙalubale, wanda za a iya cewa hakan na faruwa ne sakamakon musguna ma sojojin na Nijar da ake na cewa dole ne su mai da mulki hannun farar hula, matuƙar dai suna buƙatar a janye masu wanga takunkumi. Sai dai Janar Tiani Abdurrahmane ya tabbatar da cewa babu gudu babu ja da baya dangane da wannan wato zama da ake na tsare shugaba Muhammad Bazoum. Ƙungiyar dai ta ECOWAS da kuma muradin Faransa shine babban burinsu su ga an saki Janar wato ko kuma an saki shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar wanda aka hamɓarar da shi, ma'ana Bazoum, wanda yanzu haka ke ƙarƙashin kulawar sojojin. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da Tiani ya bayyana a wajen wannan bayani.